Goben nan yarinyar nan ta zama gawa, don haka ita ranta ƙar yake. Insha Allahu kwana ta yi tana kai kawo cikin ɗakinta, don ba za ta iya rintsawa ba. Aisha tana zaune tana tasbihi, sai kurum ta ga an turo mata ƙofa da ƙarfi. Cikin tsananin firgita ta miƙe tsaye. Ganin Hajiya Jummai tuni ta soma karanta addu'a a cikin zuciyarta. Hajiya Jummai ta yi sororo ganin Aisha tsaye. Ta ce, "A'a, ihun wa nake ji? Sai na ji kamar kakari a nan ɗakin." Aisha ta ce, "Kai, anya nan ne?" Ta ɗan yi tsaki tare da cewa gaskiya ba nan ba ne. Hajiya Jummai ta shiga waige-waige, zuciyarta tana mai tabbatar mata ihun Aisha ta ji. Amma abin al'ajabi Aishar ce gabanta tana mai tabbatar mata cewa ba a ɗakin ba ne. Aisha ta ce, "Allah ba nan ba ne Hajiya." Sannan ta ɗan rusuna ta ce, "Ina kwana Hajiya?" Tsaki mai ƙarfi ta ja sannan ta fita a fusace, tare da sakin ƙofar da ƙarfi. Aisha ta yi shiru a ranta tana son sanin me hakan yake nufi. Daga baya sai kurum ta taɓa bakinta gami da ɗaga kafaɗarta alamar su dai suka sani. Ta koma ta zauna tana nazarin hirarsu da Uncle ta jiya. Daga bisani ta miƙe ta nufi kicin. Ba don Uncle ba ne ya yi mata wannan tambayar game da haila da za ta ce ɗan iska ne. Don dai ta san halin Uncle shi ba ya iskanci. Uche ta samu yana aikin shi, suka gaisa sannan ita ma ta shiga haɗa wa Uncle abin karyawa. Uche yana ɗan taya ta. Ɗakinta ta nufa da tiren. Tana shiga ta same shi zaune bakin gado cikin shirin fita. Ta dubi agogo 8 saura kwata. Ta ce, "Uncle har ka fito?" Ta dire tiren a gaban shi ta shiga haɗa mishi tea. Ta miƙa mishi sannan ta soma zuba mishi dankali da ƙwai tana saka mishi bota jikin bired. Ya ce, "Har fa na manta ina karyawa a gida. Bari na sauko ƙasa baby." Ta miƙe ta ɗauko dardumar sallah ta shimfiɗa mishi. Ya zauna ya shiga karyawa sannan ta zauna tana gaishe shi. Ya amsa cike da jin daɗi. Sannan ya ce, "Ya gajiyar gudu jiya daga tambaya baby sai kika gudu ko?" Cikin cinyarta ta saka kanta ta ƙi ɗagowa. Me zai sa Uncle ya dinga irin wannan maganar? Ai wannan kamar na 'yan iska ne. Ita fa ko a school ba ta wannan hirar da ƙawayenta. Nan nata ganin bai dace ba. Ya ce, "Shin wai baby mene ne abin jin kunya?" Ta ce, "Uncle don Allah ni dai ka daina wannan zancen." Ya ce, "Na daina baby, shi kenan?" Ta ɗaga kai alamun i. Ya ce, "To oya ci abincinki." Ta ce, "Uncle ni fa sai an jima zan karya. Wannan duk naka ne." Ya ce, "Yaya zan yi da wannan baby? Ai babu tsari ga kowane musulmi ya zauna ya yi mugun ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kasa cikin shi kashi uku ne, ɗaya abinci, ɗaya ruwa da kuma ya shaƙi numfashi. Don haka kin ga tun da da shi muke koyi sai mu ma mu kwatanta. Za ka ci ka ƙoshi amma ta yanda ba za ka kasa tashi ba." Aisha ta ce, "Haka ne." Sai kusan 9 ya fito daga ɗakin. Yana son yarinyar ta shiga ranshi. Ba ya gajiya da zama da ita. Yana son shirmenta wani sa'in ta yi magana tamkar babba, wani sa'in kuma ta yi masa aikin ƙuruciya wato shirme.
Kai tsaye ɗakin Jummai ya nufa, don yi mata sallama kamar yadda ya saba. In ba ya ɗakinki zai zo ya yi miki sallama da safe in zai fita. Tana zaune abin duniya duk ya taru ya yi mata yawa. Yanzu haka jinta take yi tamkar ta yi hauka, don tsabar baƙin ciki. Ina ma kuka zai ƙwace mata ko za ta samu sassauci. Sallamar mai gidan ce ta dawo da ita cikin hayyacinta. Tsayawa ya yi yana kallon ta, ita ma ta ɗago idanuwanta jajir tana duban shi. Ya ajiye jakar hannun shi ya nufi gurinta ya tsugunna a gabanta. Cikin sassanyar muryar shi ya ce, "Jummai." Ya kamo hannunta, "Wai shin Jummai mai yake damun ki ne cikin watannin nan? Duk kin rame kin lalace. Dube ki don Allah sai ka ce wata tsohuwa." Kalmar da ta fi tsana kenan a kira ta da ita, wato tsohuwa. Hawayen da take ta so su zubo ko za ta samu sauƙi suka ƙi zubowa. Sai ga su yanzu sun zubo masu zafi ma. Ta ce, "Dole ne ka ce man tsohuwa, tunda yanzu ka sami yarinya ƙarama, wadda za ta iya haihuwa ba irina ba juya." Ya miƙe tsaye cike da jin haushi. "Kin ga matsalarki ko? Kin gani ko? Mai yasa ne ke har kullum ba kya fahimta? Ni fa ina son sanin matsalarki ne ba wai ina kushe ki ba ne. In ba ki son in san damuwarki Jummai ai sai in bar ki tunda ke ba ƙaramar yarinya ba ce. A ce kullum bawa ba zai saka wa zuciyarshi salama ba, ko da yaushe sai baƙin rai. In kina da matsala ne ba sai ki faɗa min ba?" Ta ce, "Ni dai don Allah je ka kawai, ka bar ni in ji da kaina."
Ya ɗauki jakar shi tare da cewa Allah ya kyauta ya fita. Ihu ta saka ita kaɗai. A ruɗe su Suwaiba suka shigo suna cewa lafiya Anty Jummai? Tana huci ta ce ku bar ni zan ci uban yarinyar can. Sofi ta ce me ta yi miki ne anty? Yanzu mu je mu ci ubanta. Ta ce a'a, ku bari ba yanzu ba, ni zan yi maganinta. Yinin ranar Jummai sun ƙule ita da aminiyarta, suna neman mafita. Ta rantse ta kuma rantsewa cewa mai gidan yana kusantar yarinyar. Ga shi an ce za ta mutu shiru ba ta mutu ba. Ta dubi Kari ko dai zan sa mata guba ne? Kari ta ce a'a komawa za mu yi gurinsu. Ta ce dibi asarar da na yi ta kuɗi amma a ce maganin bai ci ba. Kari ta ce mu koma musu kawai. Gobe ke in abin ya ƙi wallahi sai mu nufi Nijar. Zan binciko miki wani malami ko in ce boka. Sun bar zancen a kan za su koma in ba su ga daidai ba su nufi jamhuriyar Nijar. Allah ka tsare mu amin. Aisha ko sam ba ta ma san hidimar da suke yi ba. Ranar ƙuƙewa ta yi tana ta ƙoƙarin yi wa uncle ɗinta gurasa da miyar taushe. Ta haɗa zoɓonta mai daɗi. Uche ne ya taimaka mata Marka mai aiki ta je ta sanar da Hajiya Jummai. Ta same ta suna magana da Karima. Don haka ta sanar da su Subi cewa amarya ta samu sake. Tana can kicin ta girka banza da wofi. Nan ko suka nufi kicin ɗin suka shiga buɗe mata kuloli suna cewa, meye wannan kwamacalar wannan ƙazamiyar 'yar ƙauyen take yi ne haka? Aisha ko da kallo ta bi su. Sofi ta ce, ashe ma abincinsu ne irin na 'yan ƙauye. Subu ta ce, ke gajawa kika yi wa wannan kwaɗon? Ita dai kallon su take yi ranta yana zafi. Ta ce, ina ruwanku da kayana? Duk suka haɗa baki gurin cewa sai mu zubar da shi. Dube ta 'yar matsiyata kawai. Aisha ta ɗauki kulolinta ta nufi ɗakinta ta dawo ta kwashe sauran kayan. Su kam sai dariya suke yi mata suna cewa, in dai Alhaji kika yi ma wannan ƙazantar ba ci zai yi ba. 'Yar neman gindin zama za ki gane kurenki. Tagumi ta zuba tana zubar da hawaye. Tuni ta kula waɗannan za su takura mata. Yau tun 4 Uncle ya dawo. Domin tun da ya kira Aisha sau uku ba ta ɗauka ba ya soma tunanin ko dai ba ta da lafiya ne. Ita ko sam ba ta ma san inda ta jefar da wayar ba. Kuma damuwar da take ciki ba ta tuna mata cewa tana da waya ba. Domin dawowarta a jiya ne ma ta ɗauki wayar. Amma ba sa zuwa makaranta da waya. Lokacin da ya shigo tana wanka. Zama ya yi ya ga fitowarta. Da ɗaurin ƙirji ta rufa da tawul ta ɗan yi yaƙe tare da kallon agogo tana faɗin har ka dawo? Shi ko ita yake kallo yana son gano halin da take ciki. Jin bai yi magana ba ne ya sa ta mai da kallonta gare shi. Ya ce baby me yake damun ki? Ta zauna bakin gado cikin irin murmushin takaicin nan ta ce ba komai. Ya dawo kusa da ita. Wani guri yana miki ciwo ko? Ta ce a'a me ka gani ne uncle? Ya ce sau uku ina kiran wayarki ba ki ɗaga ba, sannan yanzu na zo sai na same ki ba yanda kike ba. Aisha ba ki kai lokacin da za ki haɗiye damuwa ba. Sanar da ni matsalarki. Ta girgiza kai yi haƙuri uncle ka bar zancen. Maganar waya kuwa ni na ma manta ina da waya saboda ka san zaman makaranta ya sa na saba da rashin waya. Ya ce ni fa Allah sai kin sanar da ni. Ta ce to ni ban san me zan ce maka ba. Ya ce wani guri ne yake miki ciwo? Ta girgiza kai tare da cewa a'a. Ya ce to mene ne? Hawayen da take maƙalewa suka soma zubowa. Ta ce su Suwaiban nan ne. Ya ce Suwaiba? Ta ɗaga kai. Me suka yi miki? Ta ce ni dai kawai ka ce musu ba ruwansu da ni in ina abuna tun da dai ni ba na shiga cikin harkarsu. Ya ce to ki yi haƙuri zan musu magana. Ta share hawayenta ta miƙe ta kawo mishi ruwa mai sanyi. Yana sha ta ce yau fa na maka abinci, ba za ka ci na Uche ba, Allah ya sa za ka iya ci. Ya ce me ya sa kika ce haka? Ta ce saboda ban ƙware ba ni kuma ga ni da son yin girki. Ya ce zan ci ko ma yaya ne, ai baby kina da ƙoƙari. Na san nan gaba zan huta da cin abincin masu aiki ko? Ta yi dariya, ya ce sannan kada ki ce na dawo da hannun agogo baya. Shin me ya haɗa ku da su Safiya? Ta ɗan ɓata rai, ganina kawai suka yi ina girki cikin kicin. Sai suka hau buɗe min suna zagi na wai 'yar ƙauye ina haɗa kwamacala na samu sake. Suna ta yi min, ni kuwa na fita don sun ce za su zubar min. Ya ce ke da wane ne cikin kicin ɗin? Ta ce ni da Uche ne yana taya ni. Ya ce to ki yi haƙuri. Ko da ya fita ɗakin Hajiya Jummai ya nufa.
Ta sha adonta tamkar ba ita ce cikin damuwa ba ɗazu.
Shawarar Karima ta ɗauka, wacce ta shawarce ta da cewa ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinta cikin ranta, ta daina bari ana gane damuwarta. Ya dube ta. Jummai, ina yaran nan ne? Ta ce, sannu da zuwa, ka dawo? Ya ce, i. Ta ce, su Suwaiba? Ya ce, i. Ta ɗauki waya ta kira Safiya ta ce su zo ɗakin ta yanzu. Ko da suka shigo ganin Uncle sai suka yi tsimi-tsimi, ya ce, ke ce kika tura su su je su yi wa Aisha rashin mutuncin nasu? Ta dube su, me kuka je kuka yi mata? Subi ce ta soma cewa, ni ma dai ban sani ba. Allah anti sharri ne. Sufi ma ta ce, to mu yaushe ma muka ganta? Ni na ma san ta dawo ne. Bai yi magana ba ya ciro wayar shi ya kira Uche. Ya ce ya same shi a ɗakin Hajiya Jummai. Nan a gabansu ya tambaye shi cewa ya gaya mishi gaskiyar me ya faru tsakanin Aisha da su Suwaiba. Ya ɗan soma inda inda Alhaji ya ce daina kallon su, ni ne na ɗauke ka aiki kuma ni ke biyan ka. Don haka ba na son kana kallon su in za ka yi magana. Nan dai Uche ya sanar da su duk yadda aka yi, duk da yana tsoron masifar su. Nan ko Alhaji ya soma faɗa ya ce maza su fita hanyar matar shi domin kan Aisha kowaccensu za ta iya kama hanyar gidan ubanta. A cewar shi don Aisha ba ta da gidan da ya fi wannan tunda nan ne gidan aurenta. Hajiya Jummai ma dai ta daure ta ce musu su fita harkarta. Ta yi musu faɗa a gaban shi amma yana fita ta ce, lalle yarinyar nan har ta samu guri ta soma kai ƙara. Tabɗi, lalle za ta san da wa take yi. Su Suwaiba ma sun sha alwashin cewa sai sun ƙuntata mata. Ita ko bata san suna yi ba ma don bai ce mata ƙala ba. Ko da ya shigo rashewa ya a tsakar ɗaki nan kan sallayarta. Ta shiga jera mishi kayan gaban shi. Ya buɗe babbar kular tare da cewa, tunda kin ƙi gaya min sunan abincin da kika yi min bara na duba da kaina. Ganin gurasa luhu-luhu ya sa shi sakin baki sannan ya dube ta cike da mamaki. Allah ke ce kika yi wannan gurasar baby? Ta ce ba ta yi kyau ba ko? Cikin fargaba take magana, ya ce ina dai mamakin iyawarki. Ya ɗauki ɗaya ya yaga ya saka cikin bakin shi yana taunawa. Ya ce baby kin yi zaman Kano ne? Tana dariya ta ce uncle abin da ya yi Kano ai shi ya yi Jigawa. Ya ce haka ne, ba zan ci gurasar nan ni kaɗai ba, bari na kira abokina wanda duk sa'ilin da ya shiga Kano sai ya shigo min da gurasa. Ya ciro wayar shi ya kira Alhaji Salis. Ko gaisawa bai bari sun yi ba ya ce mutumina don Allah ka zo gidana yanzu ka sha mamaki. Alhaji Salisu ya ce to bari na ci abinci tukunna. Alhaji Sadiq ya ce in ko ka ci abinci za ka sha haushi. Ai kurum ka iso da yunwarka. Ya miƙe, matar shi Rabi'a tana cewa ina za ka Salis? Ya ce ina zuwa yanzu zan dawo, ya fita da sauri. Shi ko uncle tuni ya soma ci, miyar ta ji naman rago.
Ga kori tafiyayye tun daga Kano, kori mai suna Amref yana gyara girki sosai. Uncle kam babu baka sai kunne. Wayar Alhaji Salisu ce ta katse shi, ya miƙe bari na shigo da shi, ban so ya katse ni ba. Sun gaisa da Alhaji Salisu shi ma ya shiga mamakin ganin gurasa. Bai tsinke da lamarin wannan 'yar yarinya ba sai da ya soma ci. Faɗi yake yi zan turo Rabi'a insha Allahu ki koya mata har da miyar duk ki nuna mata. Aisha kam sai jin daɗi take yi. Ta zuba musu sassanyen zoɓon suka soma sha. Alhaji Salisu yana cewa mutumina shi ya sa na ga ka soma yin tumbi ka ce gara kake ɗiba. In zan samu wannan me zan yi da lemun kanti? Sai dai don ra'ayi, amma ba don daɗi ba. Da suka gama za su fita Uncle zai mishi rakiya sai da yi ma Aisha kyautar kuɗi ba tare da ya san ko nawa ba ne, saboda yaba matan da ya yi. Suna fita ya dubi Alhaji Sadiq ya ce, abokina gaskiya Allah ya yi maka baiwa, ai macen da ta iya girki baiwa ce Allah ke wa bawansa. Ga ta ɗanya sharaf ko ta ina, kana morewa. Uncle ya ce kai Salis kana nan da halinka ko? Ya yi ɗan tsaki. Gaskiya ni ma fa auren nan zan zo in ƙara. Uncle ya ce mene ne damuwarka? Rabi'a tana kula da kai ga kuma 'yan yaranka, ni ma matsalar rashin 'ya'ya ne. Salis ya ce to ai mutum yana son canjin gurin hutun tunda ai matan sun bambanta. Uncle ya ce kai Salis, to ni har yanzu ban taɓa yarinyar nan ba ina jin tausayinta ta yi ƙarama. Tabɗijan. In ji Salis ya faɗa cikin mamaki. Ai wallahi ba zan aje mace in sa mata idanu ba.
Uncle ya ce, "Ni ba ka san dalili ba. Wato mutumina a duk lokacin da na yi yunƙurin kusantar yarinyar sai na ga tamkar ita ma da zarar na kusance ta mutuwa za ta yi. Sai kuma in rinƙa ji a jikina cewa don ban kusance ta ba ne ta kawo yau." Alhaji Salisu ya ce, "Kenan kai ma kana yi ma kanka mummunan zaton da mutane suke maka?" Ya matso ya dafa shi. Alhaji Sadiq, daina zargin kanka. Sa a zuciyarka Allah ne ya amshi addu'armu. Ka taki matarka sannan ka dage mu samu 'ya'ya. Uncle ya yi 'yar dariya tare da cewa ni ne ma zan dagen ko? Nan dai suka yi sallama. Ko da ya dawo ciki tuni Aisha ta gyara gurin tamkar ba a ci abinci a gurin ba. Tana zaune tana kallo. Ya ce, "Baby, me kike son in baki tukuicin wannan girkin?" Ta gyara zama cike da zumuɗi ta ce, "Cika min alƙawarina kawai za ka yi." Ya ce, "Wanne kenan?" Ta ɗan karkatar da kai tana duban shi ta ce, "Wannan da ka ce za ka kai ni gida na ga su Umma. Har ma ka ce in na kwantar da hankalina." Ya yi murmushi, "An gama baby, insha Allah next week can za mu yi weekend." Ta shiga murna. Shi ko kallonta yake yi, komai baby ta yi burge shi take yi. Kuma koyaushe yakan yi sha'awar yin wasanni irin na ma'aurata da ita. Sai dai hakan in ya tuna yaya za ta ɗauke shi don tana girmama shi. Sannan yakan yi tunanin in har ya kai ga saduwa da ita to za ta iya mutuwa. Nashi zaton rashin saduwar da bai yi da ita ba ne ba ya sa har yanzu ba ta mutu ba. Yana ta tunani, bai ma san ta gama komai ta zo ta zauna kusa da shi ba. Tana ta kallon shi zuciyarta tana son gano mai yake tunani. Fuskar shi take kallo yana da kyau Uncle, ta raya ma ranta. Ga shi mai tsafta da son ƙamshi. Uncle ɗan gayu ne, tsawon shi yana burge ta. Ringing ɗin wayar shi ce ta dawo da shi daga tunanin shi da yake yi. Ita ma haka. Firgigit suka dubi jikin cinya. Aisha ta saka kanta duk kunya ta rufe ta. Uncle ya kama ta tana kallon shi. Washegari Jummai ta zo tana son yi wa Aisha kashedin gulmar da ta soma kawowa gurin mai gidan, sai kuma ta same shi a ɗakin. Don haka sai ta juya zancen da cewa dama na zo ne in ba ki haƙuri kan abin da su Suwaiba suka yi miki. Insha Allahu ba za su ƙara ba. Aisha ta ce ya wuce ma. Alhaji Sadiq ya ce haba Jummai ki daina damun kanki. Ai ni ma dai na yi musu barazana ne amma ba wai zan kore su ba ne. Cikin sanyin jiki ta ce na gode ta fita. Tana fita ta banko ma ɗakin harara. Sannan ta ce da sannu za ku ga aya in dai ni ce Jummai. Ranar Juma'a Aisha suka nufi jihar Jigawa cikin motar Uncle Anaconda. Jabir direban shi na ofis shi ne yake jan su. Ya fi son tuƙin Jabir don ya san titi. Suna zaune a bayan motar harkokin shi kurum yake yi a cikin laptop tare da abokan kasuwancinsa. Aisha kam tagumi ta zabga murna ce fal a ranta. Allah ya sa uncle ɗinta ya baro ta can har hutunta ya ƙare. Kai yau za ta ga su ummanta. Can ta soma hamma. Kafin su kai Kano tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Uncle ya kalle ta ta jingina kanta da gilashin mota. Ya yi ɗan murmushi sannan ya ajiye laptop ɗin shi gefe sannan ya kama ta ya kwanto ta a jikin shi. Yana ƙoƙarin gyara ta ai tuni ta gyara kanta. Juyo da fuskarta ta yi saitin marar shi ƙirjinta yana kwance saman cinyoyin shi. Har ma yana jin tudun ɗan ƙirgar danginta a kan cinyarsa. Hannunta ɗaya yana kan kujera ɗayan ko yana ɗayar cinyar tashi. Sannan ta ɗan takure kamar tana jin sanyi. Nan take ya ɗauko babbar rigar shi ya rufa mata. Sannan ya ce Jabir rage ƙarfin AC ɗin nan. Jabir ya ce to ranka ya daɗe. Haka suka yi ta kwararar hanya har suka isa Kano. Uncle yana son fita ya ƙara ma su friends tsaraba amma ba ya son ya tashi Baby. Don haka sai ya ce Jabir su bi ta cikin gari, kai tsaye ya wuce Jifatu. Suna isa ya ɗibo kuɗi ba tare da ya ƙirga ba ya ba Jabir ya ce ya shiga cikin Jifatu ya lissafa mishi abubuwan da yake so. Bayan ya dawo da kaya niƙi-niƙi yaran shagon da wasu suka loda a bayan motar, sannan Jabir ya shiga. Ya juyo ya miƙa ma Uncle sauran kuɗin tare da cewa ga shi maigida kuɗin sun rage. Ka sa a aljihunka Jabir mu je Allah dai ya sauke mu lafiya. Jabir ya ce amin. Sannan ya ce na gode maigida Allah ya ƙara buɗi. Ya ce amin. Suna tafiya ta sake yin juyi ta gyara kwanciyarta. Sai dai numfashinta da ke sauka ta saitin cibiyar shi yana sa shi jin wani yanayi. Ya jingina kanshi da kujera ta baya. Ya lumshe idanuwan shi. Kasa daurewa ya lalubo tafin hannunta ya saƙala cikin nashi.
A hankali yake murzawa. Nan ta yi miƙa tare da juyawa rigingine. Sai ta ji duk ta takura. Don haka ta buɗe idanuwanta a hankali gami da lalubawa ta ji ko kan gado take, sai ta ji ta damƙo cinya. Da sauri ta tashi zaune ta kalli jikinta. Tana rufe ne da rigar Uncle. Nan take ta tuna cewa a cikin mota suke. Shi ko ya ce, "Sleeping baby, kin tashi?" Kunya ce ta rufe ta har ma ta kasa kallon shi. Ta kifa kanta a cinyarta. Ya ce, "Baby kenan, gaskiya kin shari bacci, ko dai jiya saboda murnar zuwa gida ba ki rintsa ba ne?" A zuciyarta ta ce kamar Uncle ya sani, amma kunya ta hana ta ɗagowa. A haka suka ci gaba da tafiya hannunta cikin nashi. In ta ɗan ɗago da kai sai dai ta kalli yadda suke wuce ƙauyuka da dajika. Da ya ɗan murza yatsun sai ta kuma sunkuyar da kai cikin cinyarta. Tana son yadda yake mata da yatsun, in yana yi takan ji wani irin abu, shi ya sa ko ya riƙe hannunta ba ta ƙwacewa. Jummai ko ba ƙaramin murna ta yi ba da wannan tafiyar tasu. A cewarta Allah ne ya dube ta da idanun rahama, ya sa su wannan tafiya. Domin ko da yaushe cikin lissafin yaya za su tafi Nijar ɗin suke tunda kwana za su yi ƙila ma ba ɗaya ba. Kuma ta san Uncle ba zai taɓa barinta ta kwana bikin ƙawa ba, balle ta mishi ƙaryar cewa ƙawarta ce za ta aurar da 'ya. Danginsu ɗaya balle ta ce bikin danginta za ta je. Ya kuma san dangin ubanta duk 'yan Katsina ne. Cikin wannan halin ne ya ce mata zai yi tafiya zai kai Aisha gida. Don murna har da turamen zannuwa ta ba Aishan wai ga shi ta kai wa mahaifiyarta. Da za su tafi kuwa rakiya har mota. Dama sun gama shirya tasu tafiyar ita da aminiyarta. Don haka suna tafiya ita ma ta suri jakarta ta kira direbansu ta ce ya kai ta gidan aminiyarta, wato Hajiya Kari. Daga can kuma su ma suka nufi Nijar. Aisha da gudu ta shiga cikin gida tana kiran "Ummata, Ummata." Tsalle ta yi tare da ɗana Ummar tata wacce ke ta kujiba-kujibar haɗa musu abin sauka kafin su iso. Gefenta Hauwa 'yar maƙotansu da ke taimakonta da aiki ce. Umma ta ce, "Yau ku ji mu da ɗiya. Aisha an girma ba a san an girma ba." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kai Umma, wanne girma na yi?" Umma ta tsaya tana kallon 'yar tata duk da bata ƙara girma ba ta ɗan ciko idanu sannan fatarta ta murje gwanin sha'awa. Sannan ta ƙara haske. Ta ce, "To ina kika bar mai gidan naki?" Ta ce, "Uncle yana waje, Abba fa?" Umma ta ce, "Tun da ya fita sallah bai shigo ba, mu je ki amshi makullin sashin baƙi, ki je ki buɗe mishi kafin Abban naki ya zo." Ta ce, "To." Da gudu ta sheƙo ta zo tana buɗe ƙofa. Shi kam Uncle kallonta ma yake yi yana dariya.
Bai taɓa ganin tana murna irin haka ba. Ta buɗe sannan ta iso gurin shi, "Zo ka shiga Uncle." Ta shiga ya bi ta, ta ce, "Uncle, bari na kawo abinci." Ya ce, "Haba baby, daga zuwa. Bari dai mu sauke nauyin da ke kanmu, wato mu yi sallah." Ya zauna tare da ɗaukar waya, "Bari na ce Jabir ya shigo shi ma tunda da toilet nan sai mu yi sallah." Ta ce, "To." Ya ce, "Yau kam baby sai murna ko an ga Umma." Ta fita tana dariya. Bayan su Abbanta sun dawo nan ya shiga gurin aminin shi sirikin shi kuma mai gidan shi ta fannin aiki. Nan suka shiga hirar yaushe gamo. Aisha ce ta kawo musu abinci ita kuma ta koma gida. Yau kam murna ba sauƙi, ga ta cikin family ɗinta tana cin abinci kwano ɗaya da ummanta. Gefenta ga su Ja'afar da Munir ƙannenta. Dole ne ta yi murna domin ba ta yi zaton za ta sake zuwa wannan gidan ba. Ga zatonta ta yi bankwana da gidan har abada. Yini suka yi zaune da ummanta, duk inda Umma ta yi Aisha tana biye da ita. Tana ba su labarin makarantarsu, ƙawayenta su Samira da kuma tsaruwar makarantar. Wata drama kuma sai da dare. Ta haye gadon ummanta ta kwanta. Umma ta dube ta, "Tashi mana Aisha ki je gurin mijinki." Ta tashi zaune, "In je in masa me?" Umma ta ce, "Kin ji shirme, ban gane ki je ki masa ba." Ta koma ta kwanta, "Na fa riga na kai musu abinci." Umma ta ce, "To ba za ki je ki yi mishi sai da safe ba?" Ta ƙara jan rufa tare da cewa zai kira waya. Shi ko suna can suna shan hirarsu da Abba. 10 daidai sun gama kallon labaran ƙasa, Abba ya miƙe tare da ba shi hannu. Gami da cewa, "Friend, mu kwana lafiya. Bari na turo maka Aisha." Wani iri Uncle ya ji, kai. Gaskiya ko ni ina jin wani iri bare su. Haba. Ya ce, "A'a friend, ka bar ta ta kwana gurin ummanta." Abba dai bai ce ƙala ba ya wuce yana shiga ɗakin Umman ya same ta kwance. Umma kuma tana ƙoƙarin shiga wanka. Ya ce, "Umman su yaya za ki riƙe ƙawallin taki ki hana ta zuwa gurin mijinta?"
Ta ce, ka ganta nan ba yanda ban yi ba ta tafi ta ƙi. Wai za su yi waya, ga shi nan har ta yi bacci. Ya ce, Aisha. Aisha ta ce, "Mm," cikin yanayi na bacci. Ya ce, ke tashi maza mijinki yana kira. Ta zuro ƙafafuwanta ƙasa sannan ta ce, wash Allahna duk gajiyar hanya ta ishe ni. Ta fita ta nufi ɗakin baƙi, shi Jabiru yana can gurin Yaya Abdulrahman. Ta ƙwanƙwasa ƙofa, tuni shi uncle lokacin ma ya kulle ƙofa yana saka kayan bacci. Duk jin shi yake yi a takure, shi ya sa ya so ya sauka a hotel. Amma Abba ya ƙi, shi nauyinsu yake ji. Ya zo ya buɗe ƙofar ya ce, a'a baby ba ki yi bacci ba? Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, to ba kai ne ka sa Abba ya taso ni ba. Ya ce, mu je in raka ki ki koma. Ana drama. Har bakin ƙofar ya raka ta. Ko da a ce yana kwana da ita to ai ya haƙura a gidansu komai fitinar shi ya shafi kumatunta sai da safe baby na. Ta ce, to mu kwana lafiya. Ɗakin Ummanta ta shige ta haye gado sai da Umma ta fito bayi ta ganta kwance. Ta ce, a'a dawowa kika kuma yi? Aisha ta ce, don Allah Umma ki bar ni, Allah kuwa shi ne ya ce ba kira na yake yi ba in zo in kwanta. Umma ta ce, to ai shi kenan. Su Hajiya Jummai 'yan Nijar tun da take ba ta taɓa shan wahala irin ta yau ba. Musamman da yake motar haya suka bi, amma ita wannan ba ya gabanta. Tata damuwar ba ta wuce su isa yau Lardi ba inda za su samu bokan da aka yo musu kwatance. Tata damuwar kenan. Sai guraren 10 saura suka shiga ƙauyen, yadda aka kwatanta musu haka suka bi. Sun iso gidan bokan wanda yake gida ne na kara. An sauke su da hura. Bokan Bororo ne, irin masu kitson nan haka ma matar shi sam ba ya jin Hausa. Don haka dole su kwana a nan kamar yadda ya kwatanta musu. In gari ya waye za a samu wanda zai musu tafinta. Sai dai daga Jummai har Karimar sun kwana ne cikin ƙyanƙyamin gidan da komai ma, don ma sun riƙe ruwa. Can hantsi ya ɗaga mai yin tafinta ya zo don suka sanar da shi buƙatarsu. Jummai ta ce ta zo ne saboda tana son a kashe kishiyarta, sannan ta rinƙa juya mijinta yadda ta ga dama. Sannan tana son inda hali ta haihu. Bayan mai tafinta ya sanar da shi komai sai ya tambayi sunan kishiyar da mijin. Nan ta sanar da shi. Bayan ya zuba tsafin ya kuma zubawa. Ya ce kafin wannan ta kashe wasu rayukan ko? Mai tafinta ya tambaye ta, ba ta ji shakka ba ta ce ƙwarai. Ya girgiza kai sannan ya ce to aikinta yana da matuƙar wahala. Don ita wannan ta sha bamban da sauran tana da kariya sosai. Sannan ya ga wasu abubuwa da take yawan kira tana samun tsaro daga abin bautarta. Sannan ko da yarinyar za ta mutu to fa ba kwana kusa ba don tana da tsawon rai. Ko da aka mata bayanin ta hau zufa ta ce ka gaya masa in ma batun kuɗi ne kada ya damu, in har za a kashe min ita ko nawa ne zan ba da. Ka ce da shi tun daga Katsina fa muke don mun ji labarin aikin shi yana ci tamkar yankan wuƙa. Kada ya nuna kasawar shi mana, in ji Karima. Jin haka sai ya ce shi kenan, nan ya shiga haɗa musu kalolin nashi surƙullen. Sai da suka sake kwana sannan suka kamo hanya. Shi ko Uncle duk jin shi a takure, shi ya sa gari yana wayewa ya ce to fa shi zai yi haramar komawa. In an yi kwanaki zai dawo kafin hutunsu ya ƙare. Da ƙyar Abba ya yarda, don cewa ya yi su juya tare ai an gaisa. Lokacin da ta je ɗakin don su yi sallama tuni ya gama shiri yana shafa turare. Cike da murna ta shiga tana cewa Uncle wai za ka tafi? Ya ce eh baby shi ne kike murna don zan tafi ko? Ta ɗan canza fuska zuwa yanayi na tausayi ta ce ayya Uncle ba wai don za ka tafi ba ne. Na ga ba mu yi za ka bar ni nan ba. Ya ce na ga ya dace ki ɗan yi kwana biyu ne zan yi kewarki da zoɓonki da ruwan da kike ba ni kullum. Ta yi ‘yar dariya, ni ma ai zan damu da rashin ganinka. Cikin mamaki ya ce don Allah da gaske ne za ki damu da rashin ganina? Ta rufe fuska, ya kama hannunta yana murzawa. Zan rinƙa kiran ki ko da yaushe kin ji? Ta ce to Uncle. Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro kuɗi dami ya miƙa mata ga shi saboda kashewa. Ta zaro idanu haba Uncle sun yi yawa gaskiya ba zan amsa ba. Ya ce riƙe in za ki dawo sai ki sayi me kika ce sunan kori ɗin nan? Ta ce Amref, an fi samun shi a Kano ne. Ya ce to in za mu koma in na zo sai mu tsaya mu siya.
To masu saurare, bari mu dakata a nan.